Kasa fahimtar juna.
To, wato wannan zan ce aikin hukuma ne, inda duk malami ya kawo wani abu wanda ya ce gashi an ga abu ne sabo, a tambayi shi ina dalili. Wato ba a bar kowa yadda ya ga dama ba, ba a barin addini ga hannun talaka shi yadda ya ga dama. Tilas ne duk wanda ke wani wa'azi shi shi kamar yadda shari'a ta ce, kuma in ya saba tilas ne a tambaye shi ya yi wannan, kuma wajibi ne a yi masa hukunci gwargwadon yadda ya kamata, domin a kange addinin Allah. Kange addinin Allah kamar yadda an ka yi shi, shi ke kawo zaman lafiya ga musulmi. Wannan kuma aikin hukuma ne, domin yana da wuya wani talaka shi kire wani talaka ce don ka yi kaza. Ina fatar nan gaba wato hukuma za ta yi wani abu wanda zai rage wannan ɓanna wadda ke tana gudana tsakanin mutane. Kuma asali an yi zama wasu malamai ne ga baki, amma hakikanin wato ba malamai ba ne, kuma mutane sun yarda da su. Kaga inda ana ba da courses ga limammai da sauran malamai lokaci-lokaci, wannan zai yi amfani ƙwarai har a gyara addini don mutane su zauna lafiya. Kuma tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, musulunci bai zalunta mutum don ba cikin musulunci yake ba, za a ba shi haƙƙinsa. Da yawa mutane na cewa, ko 'yan siyasa sukan ce ba bambanci tsakanin abin nan musulunci da Kiristiyaniti ko kuma da wani abin ba ruwanmu da addinai. Wannan kuskure ne. Mutum zai kula da addininsa, amma kuma musulunci ya hana shi shi zalunci wanda abba musulmi ba, balle dan uwansa musulmi. Wato kowa yana da haƙƙi, kowane ɗan Najeriya ne, ɗan ƙasarsa wajibi ne a bashi haƙƙin ƙasarsa gwargwadon yadda ya kamace shi. Wannan ya kamata mutum ya sani, kuma mu san wannan, kowa mu bashi haƙƙinsa, kuma kowa ba za mu zalunce shi ba. Saboda haka wato waɗanda ba musulmi ba su san ba mu da niyyar cutar su. Waɗanda an musulmi su kuma wajibi ne su bi abin da Allah ya ce don su zauna lafiya tsakanin su. An ce mutum bai zama musulmi sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so ga kansa. To tunda musulunci ya ce haka, ashe kenan wajibi ne abin nan. Kun gani wato sahabbai da yawa ma wani yana da buƙata a kai masa taimako, sai ya ce a'a, wani ya fi ni neman wannan taimako, a kai gare shi. Shi ma ya ce a'a, ina tsammanin wani ya fi ni taimako, har a kai gida bakwai, har a kewayo ga na farko. Akwai san alheri wanda ya wuce wannan? To ya kamata mu yi koyi da magabatan mu don mu zauna lafiya.
Allah shiga wata malam, game da zai zancen addini za mu yi magana a kai. Addinin nan da ya riga dama kamar yadda ya ce zaman lafiya ne. Akwai wasu waɗanda yake sun fito su suke yin ingiza mai kan turuwa ga wasu ko kuma masu bin su wanda sun yarda da su, amma sun karkasu suna tayar da husuma. Shin a nan wani irin kira za ka yi wa irin waɗannan ƙungiyoyi na addinai da su burinsu ba kiyaye zaman lafiya ba, amma suna yi wa na ƙasa da su waɗanda suke bin su sau da ƙafa ingiza mai kan turuwa domin a cuci gwamnati ko kuma al'umma baki ɗaya?
To ya kamata da uwaye su kula da 'ya'yansu, su san malaman da za su ba da 'ya'yansu gare su yi karatu. Kuma ya kamata manyan makarantun ne, wato secondary schools da abin universities, a samu malaman ƙwarai waɗanda yake na gaskiya, su zan suke karantar da mutane. Ba a bar yara sai jaridu suke karantawa na mutanen waje wanda yake suna kawo mana tashin hankali, kuma su ne abin nan za su yi aiki da waɗannan. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka wato aikin hukuma ne ta sami malaman ƙwarai, aikin malaman ƙwarai ne su karantar da yara karantarwa ƙwarai, su sa su gane abubuwan nan da suke ƙoƙarin ɓatawa na hukuma ne gaba ɗaya. Kai kana kai ɗai kana cikin abin nan, kana cikin jama'a, Allah ya zaɓo ka ya sanya ka yi amfani da wannan kayan jama'a. To maimakon ka yi ta ƙoƙari ka za babban mutum har ka taimaki jama'ar ka, sai ka tauka ƙone waɗannan kayayyakin aiki ka rasa, sannan kuma ka sa wasu su rasa. Akwai haukar da ta wuce wannan?
To wannan ba daidai ba, shi ya kamata a jawo hankalin yara. Jawo hankalin yara bai yiwuwa sai an jawo hankalin manya. Manya in sun gane wannan cuta, to za su yi ƙoƙari su gyara hankalin yara ga abin da ke zakkuwa. Kuma duk abubuwan da ke zakkuwa daga waje ya kamata a san kyawansa ko rashin kyawansa kamin a bari shi watsu. Kada a bari a ɗora shigowa da komi an ka ga dama. Allah ya tsare mu.
To kamar maganar cewar yara dama su in sun ga abu a kullum wajen su daidai ne, shine za su yi koyi da shi su tashi da shi. To amma idan muka lura a cikin manyan-manyan mutane, za mu ga cewar sukan yi kamar angulu da kan zabo, ma'ana imani a baki amma kuma a zuci ba haka ba ne. Za su yi abu sai hani yanzu, za su ga kamar a jima za su yi wata shiga ta burtu su je irin waɗannan miyagun gidaje domin aikata waɗansu miyagun abubuwa. A nan wani kira za ka yi irin waɗannan manya-manyan jami'ai?
To wannan dai shi ne na cewa to kada hukuma ta ƙyale mutum ya yi abin da ya ga dama. Inda duk an ka ga mutum na yin wani abu wanda ba daidai ba, to a kire shi a san miyatta ka ga yin wannan aiki. Alkhairi ne, ci gaba. Ba alkhairi ba ne, bari. In baka yi ba, in baka bari ba, ka yi laifi. Hukuma ta yi ma hukuncin da ya kamata.
Amin.
Gaskiya ne. Algafta malam, ni magana siyasa zan yi a nan domin ina son malam yi wata nasiha dangane da ƙarin wayar da kan 'yan uwa musulmi domin su fito akan wato saka wannan ƙuri'a. Ina buƙatar malam a nan ya nuna musu muhimmancinta a cikin addinin musulunci.
Ai na nuna, na faɗi muhimmancinta cewa wato idan mutum ya ƙi yin siyasa ta ƙwarai, ya sayar da addininsa duka Da baki.
da baki.
Ko cewa kai ni ba zan jefa ba, a jefa wanda an ka ga dama, duk abin nan ɗaya ne gare ni, wannan kuskure ne. Domin an ka jefa ma wanda ba musulmi ba, ko an ka jefa ma wanda a mugun mutum, in ya taho, abin nan kai ɗai abin zai shafa ko zai shafi duniya duka. Ko da mutum biyu za a zaɓa, tilas ne ka zaɓi guda ka bashi ƙuri'a don abin nan ka tabbata shi ɗaya musulunci. In ka ce wancan wanda ba na ƙwarai ba shi za ka ba, kaga da kai da shi kun san ɗai. Ko kuma ka ce ba ruwa na, a zaɓi wanda an ka ga dama, ka yarda kenan a zaɓi mugu a abin a rinjaye na ƙwarai. Wannan duka abin nan ga musulunci har zai kai mutum ga kafirci. To in ya zon abin nan, in ya zon zai kai mutum ga kafirci, daidai ne shi ƙyale. Daidai ne yanzu sallar azhar ta taho ka ce ba kai, ko la'asar ta taho ka ce ba kai, ko azumi ya taho ka ce ba kai, ko aikin haji. To in waɗannan abubuwa sun ka taho, aikin haji ya taho daidai da ƙuri'a, wajibi ne ku bar zuwa haji sai kun ga an yi ƙuri'a. Don in ba ku tafi bana ba, wasu abin nan kuma waɗanda sun ka samu sun ka zan ba irin naku ba, sai su hana zuwan haji gaba ɗaya.
A nan sai ka tuna min, idan muka kwatanta ayyukan hajjin da za mu koma tun da ka shigo da ita. Muka kwatanta shekarun baya, za a ga cewar ana tafiya aikin haji sannan kuɗin na da albarka. Akan tafi aikin haji kamar 100,000 da wani abu. Yanzu sai ya zamanto cikakkiyar 20,000 matan jama'a muna Najeriya ba a samu. Shin ya kake ganin kuɗin ne suka yawa ko kuwa lokaci ne da ake cewa akwai ƙoƙarin ku gaggauta zuwa aikin haji kafin a hana ku?
To wannan wato ba wai abin ya shafi aikin haji ɗaya ba.
Na'am.
Ya shafi rayuwarmu duka. Ina ganin wani abu ne da ake ce ma istimar, colonialism, shi ne ya shigo. Matuƙar an danne ku ga kuɗinku, an hana su kima, abin nan, kaga babu yadda za ku yi. Mun yi zama, naira guda ta Najeriya tana daidai da naira 10 ta Najeriya a yanzu. Yaya an kai ta lalace haka? Yana yiwa ka ce abin nan kamar mota an sau abin nan ba mu iya kera mota a nan. To amma masarar da kake saya fa, masarar naira 40 yanzu sai 300 za ka sayi ta. Yaya an kai wannan? In muna so mu gyara, ya kamata ko da aikin kastam ɗin nan da kun ka gani, shi ma taimakon abin nan ne.
Ƙasa.
Ƙasa ne. Mu ƙi sawa motar har wata, abin nan, har wata 6. Ka gani sai su sassauto ta, ta komo ƙasa. Domin suna saye gare mu, muna saye gare su. Don me ba a yi ba abin nan, Abin da ake ce ma sayan abin nan manda
da gishiri, ba ni gishirin ba kamar da.
Ba gishirin ba kamar da. Mutum ya taho da yan kuɗinsa kaɗan ya taho cikin Najeriya wadata, amma mun fita da kuɗi da yawa ba su iya muna amfani ba. Cikin ƙasar kuma abin ya buwaya. Wannan aiki ne na gwamnati kuma da mutane gaba ɗaya su yi hankali. Allah taimake mu gaba.
Nan kana magana ne akan mutanen mu su gyara halayensu.
Su gyara halayensu. Su gyara halayensu kuma su yi tattalin gyara wato economy nasu, wato tattalin arzikinsu, domin ba rasa shi mun kai ba. Muna da abinci, muna da komi, ille kuma akwai wani abu, mu yi ƙoƙarin kuma koyon sana'o'i, ƙananan sana'o'i duka mu yi ƙoƙari mu yi su da kanmu. Manya wanda ba mu kai gare shi ba, mu yi ƙoƙari mu ture a mu su iya. Sannan bayan haka nan mu abin da kuna ganin akwai ƙasashen Larabawa waɗanda yake suna kamar mu, amma saboda sun yi ƙoƙari, wato ƙananan sana'o'i duk suna yi da kansu, ba mu ilimin boko sun kai ba, amma kuma sun shi mu tsare al'amura. Kaga suna nan suna jin daɗi fiye da yadda muke yi. Mu kuma ga wadata, dibi abin nan ruwan da ake yi muna, wace ƙasa ake wa ruwa kamar yadda ake muna? Dibi itacen nan yadda ake samun su komai sassauki, hatta abin nan air conditions waɗanda wasu ke batawa, kai ba ka buƙatar shi, Allah ya baka air condition na ɗabi'a. Amma duk da haka ba mu yi wani abu wanda za mu tsare arzikinmu wanda yake mutane za su ji talaka shi ji daɗi ba. Sai dai abin nan, Allah ya taimake mu nan gaba.
Malam, dama zan yi.